Da mulkinsa. Shine a lokacin da ya zo, shine ce sun maƙala, sai lokacin da wannan sarkin ya zo sai ya ce, amma ba'd, bayan duk bayanan da suka gabata a can baya na yin muƙaddama da na yin yabo zuwa ga Allah, fa inni ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ni na zo wajen manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qultu, sai ni ce ma manzo, ubayi'uka alal islam, ine maka mubaya'a akan addinin musulunci, ina mai goyon bayanka, ina mai bin hanyarka ta addinin musulunci. Shine sai manzo yake cewa fasharata, sai yake cewa fasharata alayya wan nushi li kulli muslimin. Sai manzo ya sharɗanta min cewa musuluncin nan fa idan zan yi shi, to zan yi nasiha ga dukkan musulmi. Da haka kaga kenan yin sauƙi a cikin al'amura, yin nasiha ga al'umman musulmai yana daga cikin musulunci. Duk wanda kaga baya sauƙaƙawa al'umman musulmai, duk wanda kaga baya rangwamtawa, baya yafuwa ga musulmai ‘yan uwansa, to wannan ɗabi'un shi ko wannan halin nashi baya daga cikin musulunci. Da haka idan kana so ka yi musulunci cikakke, ka yi musulunci mai kyau, sai ya kasance kana yahuwa, kana rangwame, kana sassautawa ga al'umman musulmai. Da haka kai ɗan adam kana wa Allah maɗaukakin sarki kurakurai, kana wa Allah maɗaukakin sarki laifi, Allah maɗaukakin sarki kuma yana yafe ma, ya nema rangwame. To kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake ma rangwame, kai ma sai ka yi ma bayinsa abin da yake ma. Da haka idan kana son rangwamen Allah maɗaukakin sarki, to ya kasance kana yin rangwame game ga al'ummarsa. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku yi tausayi, ku yi jinƙai, ku yi rangwame, ku yi sassaci ga waɗanda suke a cikin ƙasa. Idan kuka yi wannan, ku kuma wanda yake a cikin sama sai muku rangwame. Da haka aljaza'u min jinsil amal. Idan kuna so Allah ya muku rangwame, to ku kuma kuwa bayan Allah rangwame. Idan kuna so Allah maɗaukin sarki ya ƙi muku rangwame, to kuma ku ƙi ma bayinsa rangwame waɗanda suke a cikin ƙasa. To shine sai ke cewa daga cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta masa cewa musuluncin nan da kake gani ba magana bace ga baki. Al-islam qaulun bil amal, a qaulun bil lisan wa amalun bil jawari. Musulunci zaka shigo shi da harshenka, zaka faɗi kalmar shahada ka shigo addinin musulunci, amma kuma aikinka shine zai tabbatar ma da cewa kai musulmi ne. Da haka ba riga bace zaka sa da ka sa tago da wando da riga ka zama musulmi. A'a, ba dan kana bahaushe ba shikenan ka zama musulmi. A'a, ba shi ba ne. Musulunci aiki ne. Aikinka shine zai tabbatar ma da cewa kai musulmi ne. Allah madaukakin sarki baya da ɗa, baya da uba, baya da ƙabilanci, baya da rashin adalci. Allah ya halicce mu ne, ya ce kuma mu yi adalci, ya ce kuma mu yi shi. Don haka idan ka zo a wajensa ba abin da za ka wa Allah tinƙaho da shi. Ba wanda zai tsira a wajen Allah sai wanda ya zo ma Allah da zuciya wadda take mai kyau. Allah yake cewa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wannan rana dukiyarka ba ta amfani. Allah ba zai tambaye ka ba a duniya trillion nawa ka aje, ko a duniya mi ka tanada, ko a duniya ɗiya nawa kake da su, ko a duniya a wani family ka fito. Allah baya buƙatar wannan kuma baya tambayar wannan. Illa kawai Allah maɗaukin sarki ana tsira ne a wajensa idan an zo masa da ayyuka kyakkyawa, ayyuka masu kyau, ayyuka na ƙwarai. Kayi addininka tsakaninka da Allah, kayi mu'amalarka mai kyau tsakaninka da mutane. Da haka yana da kyau mu san cewa mu'amalarmu tana da alaƙa da addininmu. Ba wani abu wanda zaka ce a'a wannan aikin baya da alaƙa da addini. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, ka san cewa aikinka na gwamnati yana da alaƙa da addininka. Idan ka yi ma addininka a cikin aikinka na gwamnati, zaka samu tsira. A matsayinka na ɗan kasuwa, ka san cewa a cikin kasuwancinka akwai alaƙa tsakanin kasuwancinka da addininka. Yadda wanda ya shigo masallaci ya yi sallah zai samu lada, haka idan ka yi kasuwancinka yadda Allah yake so za ka samu lada. Don haka Al-islam manhajul hayat, musulunci tsari ne na rayuwa gaba ɗaya. Ba wani abu ɗaya wanda addinin musulunci face yayi magana akan shi. To shine sai yake cewa sai manzo fasharata alayya wan nushu li kulli muslim, sai ya sharɗanta min cewa in yi rangwame, in yi sassaci, in yi afuwa gami ga kowane musulmi. Yace fa baya'atuhu ala haza, sai ni ma manzo sallallahu alaihi wasallam baya'a akan wannan. Wa rabbu hadhal masjid, ina rantsuwa da ubangijin wannan masallacin, inni lanasihul lakum, ni ina mai nasiha zuwa gare ku, ni ina mai yin rangwame zuwa gare ku. Don haka wannan sharaɗin ko wannan ƙa'idar da ya ɗauko daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita. Shine ke cewa zai yi ma mutane jagoranci akan nusu, akan sassaci, zai yi musu jagoranci akan rangwame, ba zai mi ba, ba zai uzura ma mutanen da yake jagoranci zuwa gare su ba. Sun mastaghfara, sannan ya nemi Allah gafara, wa nazala, ya sauko daga wannan huɗubar da yake zuwa ga mutane. To kun ga idan mun dibi wannan hadisin, manzo sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa idan an sanya ka jagoranci akan al'umma, ana so al'umman nan da kake jagoranta ka zamanto mai sauƙaƙawa zuwa gare su, mai sauƙi a wajen hukunta su, mai yi musu afuwa a wajen kurakuransu. Kamar su ma yadda ake so su kasance, idan ka yi musu abun ƙwarai su yi yabo zuwa gare ka, idan ka yi musu kuma abun da an na kuskure su yi afuwa zuwa gare ka. Addinin musulunci yana koyar da mu akan wannan. Shine ke cewa fafi sahihain, ya zo a cikin ingantattu guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas Allah shaidda da shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba. Da haka imani hawa-hawa ne, imani mataki-mataki ne. Mutum ba zai zamanto mai imani cikakke ba hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so ma ɗan uwansa ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ma kansa. Da haka idan kana so ka zamanto mai imani cikakke, duk abin da kake so ma kanka ya zamanto kana so ma ɗan uwanka wannan abin ɗin. In an ce ɗan uwa ana nufin ɗan uwa na addinin musulunci. Da haka kada ka ɗauka cewa a'a ɗan uwanka a'a sai ɗan uwanka na jini ko ɗan uwanka na kusanci ko ɗan uwanka da mi. Shi musulunci abin da ya sani, al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Da haka idan an ce wannan musulmi ne, baya buƙatar jinsi, baya buƙatar ƙabila, baya buƙatar kaza, illa dai kawai tun da shi musulmi ne to ɗan uwanka ne duk inda yake. To da haka idan aka ce wannan ɗan uwanka ne musulmi, to duk abin da kake so ma kanka ka so ma wannan ɗan uwan naka wannan abu. Ma damar kana so ka zamanto mai imani cikakke, ma damar kana so ka zamanto daga cikin waɗanda suke da imani cikakke wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da imaninsu. Sai wannan babin na gaba yake cewa alwara'u wa tarku shubuhat. Zai koya muna abin da ake kira alwara'u, tsantseni, ko kuma a ce kaffa kaffa. Matsayinka na musulmi yana da kyau ya san cewa kana mai taka tsantsan akan fadawa ga abin da Allah maɗaukin sarki baya so. Kada ya kasance kai kana musulmi amma idon ka ruhe suke, duk abin da aka baka zaka ci, duk abin da ya zo hannunka zaka riƙa, ba tare da kayi kafa kafa ba, wannan abun ya zo min ta hanyar halal ne ko ta hanyar haram. Da haka duka musulmi ana so su kasance masu alwara, masu taka tsantsan ga abin da suke ci ko da abin da yake shigowa hannunsu. Yake cewa wa tarku shubuhat, sannan kuma ana son musulmai ya kasance yana barin shubuha. Abinda ashubuha, abin da yake da iskal, abin da yake da rikitarwa, abin da sai an tsaya an yi dogon larabci ko an yi dogon turanci. Wannan abun halal bayyane yake, haram bayyane yake, amma a tsakanin haram da halal akwai abin da adda rikitarwa. To kaga idan an ce ma wannan abun yana da abun nan yana da rikitarwa, To idan kana so ka tsira da addininka da mutuncinka, kai mi ka bar shi ko abinda sai an tsaya an yi dogon bincike, sai an yi dogon turanci, sai an yi dogon bayani akan shi. To abin da ya fi zama salama, ya fi zama lafiya gare ka, sai ka nisance shi. To wannan babin zai yi mana magana akan waɗannan abubuwan guda biyu. Yake cewa fafi sahihain, ya zo a cikin ingantattu guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, anin Nu'man bin Bashirin qala, an karbo daga Nu'man dan Bashir ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, alhalalu bayyinun, haƙiƙa halal bayyane take. Duk abinda Allah maɗaukakin sarki ya halatta ma al'umma, to wannan abun ga fili yake ƙarara, kowa wanda yake musulmi ya san abin da a halal. Yake cewa kuma wal haramu bayyinun, sannan kuma ita ma haram bayyane take. Allah maɗaukakin sarki da ya zo a cikin duniya a lokacin da ya halicce mu, ya bayyana muna komai da komai, wannan abun halal ne, wannan abun haram ne. Sannan kuma duk kowane musulmi kai tsaye yana iya bambantawa tsakanin halal da haram. Sai ke cewa wa bainahuma mushabbihat, amma a tsakanin halal da haram akwai wasu abubuwa masu kama da juna, akwai wasu abubuwa waɗanda suke rikitarwa, zaka gansu su ba halal ba, su ba haram ba. Shine ke cewa la ya'lamuha kathirun minan nas, wa'annan abubuwan mafi yawa daga cikin masana ba su san da su ba. Wa'anda ma suke da ilimi, ilimi mai zurhi, ba za su iya sanin abubuwan da ake kira mushabbihat ba, abubuwan da suke suna rikitarwa, abubuwan da suke suna da ɗaukar hankali, su ba halal bane, su ba haramun bane. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa famanittaqal mushabbihat, duk wanda ya ji tsoron faɗawa a cikin waɗannan abubuwan waɗanda yake su ba halal ba, su ba haram ba, irin waɗannan abubuwan ga su an kawo, an ce wannan abun ba mu san matsayin shi ba, to sai kasance kayi taka tsantsan zuwa ga cin wannan abun, ko kayi taka tsantsan zuwa ga faɗawa akan wannan aiki din. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa istabra'a lidinihi, haƙiƙa duk wanda yayi taka tsantsan ga faɗawa da ɗayan waɗannan, to ya samu barranta, ya samu kuɓuta da addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhat, lalle duk wanda ya afka a cikin aikata abin da yake shubuha, ko duk wanda ya ci abin da yake yana da kaman meniya, yana da rikitarwa, shine ke cewa kara'in yar'a, kamar makiyayi ne da yake kiyo, haulal hima, gefen hurumi, yushiku an yuqi'ahu, wanda yake yayi kusa ya fada a cikin gonakin mutane. Yan an ce ga gonaki, ga gonaki, ga hurumin da makiyayi zai bi da dabbobin shi ya je zuwa inda zai je wajen kiyo, kaga zai kasance ko a wani lokaci yana taka tsantsan kada wa'annan dabbobin nashi su fada a cikin gonakin mutane. To kamar haka ne yake cewa idan mutum yana taka tsantsan dangane da fadawa shubha, ko wani lokaci kana me kana kula, ba duk abin da ya shigo hannunka ba za ka yi amfani da shi, ba duk abin da ka samu ba za ka yi amfani da shi, sai ka tsaya ka yi taka tsantsan, ka yi kafa-kafa, ka samu tabbaci da yaƙini wannan abin da ya shigo hannunka ya shigo hannunka ne ta hanya ta halal. Shi ne ke cewa duk wanda ya samu yin wannan, shi wannan makiyayin yushiku an yoki ahu, ya yi kusa ya auka a cikin gonakin mutane. Ala, ku saurara, wa inna likulli malikin hima, haƙiƙa kowane sarki yana da hurumi. A cikin kowane masarauta zaka samu akwai adadin inda huruminta yake. Shine yake cewa ala, ku saurara, inna himallahi fi ardihi maharimuhu, haƙiƙa hurumin Allah a cikin ƙasarsa abubuwan da ya haramta. Don haka kamar da kuka san kowane sarki yana da nashi hurumi, kowane mai mulki akwai adadin inda mulkin shi yake. To Allah maɗaukakin sarki shi ma a cikin ƙasarsa yana da wannan hurumi ɗin. Yake cewa ku saurara, hurumin Allah shine abubuwan da Allah ya haramta. Don haka idan Allah ya ce ma wannan abu haramun ne, to wannan abun an ja ma layi, ko ba a buƙatar kami ka tsallaka wannan layin Domin ka faɗa zuwa ga hurumin Allah Maɗaukakin Sarki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudugatan, haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka. A cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, wannan tsoka ƙarama ce wanda yake da za a ciro ta a baka, zaka iya laƙume ta, zaka iya haɗiye ta. Idza salahat salahal jasadu kulluhu, wannan tsokar da take a cikin jikin ɗan adam idan ta gyaru, dukkan jikin ɗan adam ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jikin ɗan adam ya ɓaci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku saurara, wahiyal qalbu, wannan tsokar ita ce zuciya. Don haka a cikin jikin ɗan adam abinda a jagora ita ce zuciya. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara ma zuciyarka, to ka samu zuciya, ka samu jiki tsarkakakke. Idan Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya lalata ma zuciyarka, to zai kasance wannan zuciyar taka ko jikinka gaba ɗaya ya zama lalatacce. Don haka asali zuciyar kowane ɗan adam fara ce fefefes a cikin jikin shi. Amma idan kana saɓawa Allah, a lokacin da yau za ka yi laifi, za ka yi zunubi, a lokacin da ka yi zunubi, wannan zuciyar taka za a yi mata ɗigo guda na baƙi. Idan ka nemi Allah gafara, ka nemi Allah yahuwa akan wannan zunubin, to Allah zai shahe wannan baƙin daga zuciyarka. Idan kuma ka sake yin wani zunubi gobe, wannan baƙin idan yana matsayin ɗigo ɗaya, to zai ƙara daga ɗigo ɗaya ya koma ɗigo biyu. Haka kana yin zunubi wa Allah Maɗaukakin Sarki, zuciyarka tana mi? Tana ƙara yin baƙi. Don haka a lokacin da zuciyar mutum za ta yi baƙi ƙirin da laifuffuka, to a lokacin za ka ga mutum ya zama halakakki. A lokacin nan za ka ga mutum ya yi nisa, a lokacin nan za ka ga mutum baya jin kira. Don haka Allah Maɗaukin Sarki da yake kaha yake buga mana misali da munafukai, yake cewa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Kaga ciwon zuciya shine ciwo wanda yafi kowane ciwo ya warkewa. Don haka idan Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara ma bawa zuciyarsa, to a wannan lokaci bawa zai kasance salim, zai kasance lafiyayye. Kamar waccan aya ce da muka karanta inda Allah yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun, ko Allah ce illa man atallaha biqalbin salim. Kaga idan ka zo ma Allah da zuciya kubatatta, zuciya wadda yake ba laifi a cikinta, to a wannan lokaci zaka zamanto mai mi wanda ya zamanto kubatacce a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan hadisi na biyu yake cewa wa fi riwayatin, ya zo a cikin wata riwaya lil Bukhari, wadda Bukhari ya fidda wannan riwaya. Waccan riwayar ta sama riwayar Muslim ce. Anin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, an karɓo daga Nu'man dan Bashir, Allah shaddada da su. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, haƙiƙa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, alhalalu bayyinun, haƙiƙa halal bayyane yake. Duk abin da za a ce ma wannan abin halal ne, wannan zaka gan shi a ƙarara yake, ga fili yake, da ka je wajen aikata shi ka san ka aikata halal. Wal haramu bayyinun, haka shi ma haram bayyane yake. Wa bainahuma umurun mushtabihat, ya ce amma a tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura masu rikitarwa. Faman taraka ma shubiha alaihi min al-ism, duk wanda ya bar wani abu wanda yake rikitarwa, wani abu wanda yake rikitarwa na zunubi, kana limastabana atrak, ya kasance ga abin da ya zamanto ga hili zai fi ƙoƙari a wajen kiyayewa. Duk wanda yake ƙoƙari a wajen kiyaye shubuha kada ya fada, to zaka iske abin da Allah ya haramta shi zai fi nisantar shi karara. Amma idan mutum yana da wani tambo a zuciyar shi, zai zo ga abin da yake shubha ne sai ya makale a wurin nan. Shi ya ga nan ne maslaha take, nan ne zai mi, nan ne zai tsaya, yana son ya samu malaba a nan. To idan ya kasance Allah ya baka zuciya mai kyau, kana kafa kafa dangane da abin da ashubuha, to zai kasance duk abin da Allah ya ce haramun ne zaka fi nisa gare shi. To shine yake cewa a nan, wa man ijtara'a ala ma yashukku fihi min al-ism, Duk wanda yayi yajin rai ya kutsa ga abin da ake da shakku da shi na zunubi, aw shaku an yuqi'a mastabana wal ma'asi a masaban, ya ce yayi zama kusa da ya fada ga abin da Allah madaukakin sarki ya gina akan cewa wannan abun haramun ne. Don haka idan ya kasance bawa zai iya yajin rai yayi abin da yake da shakku, ya bar abin da yake da yaƙini, to kamar yadda zai yi wannan yajin ran na faɗawa ga abin da yake da shakku, to yana kusa kuma a wata rana sai ka iske ya faɗa ga abin da yake haramun. Da haka idan Allah madaukin sarki ya ce wannan abun baya da kyau, to ba a so bawa yayi kusa ga wannan abun din. Idan kana yi kusa a yau, to a gobe kuma sai ka iske wannan abun kayan mi ka faɗa zuwa gare shi. Da haka idan ka samu kiyayewa, kana yin taka tsantsan, kana kafa kafa, abun da yake da mushtabi, abun da yake da kaman meniya ba za ka yi shi ba, to zai hi zama nisanta haramun, zai hi zama kusa da ka nisanta zuwa gare shi. Shine yake cewa wal ma'asi himalla, abin da ake cewa himalla, hurumin Allah, su ne zunubai. Dan haka zunubai hurumin Allah ne. Manyarta a haulal hima, duk wanda yake yin kiyo a gefen hurumi, yushiku an yuki ahu, yana kusa da ya fada a cikin gonakin mutane. Don haka idan kana kusantar abin da yake da shakku, to babu nisa, alal misali zai mi zaka fada ga abin da yake haramun. Da haka idan Allah madaukin sarki ya hana ka ga aiki, to abin da ake so wannan aikin duk wani abu wanda zai kamar meniya da shi, to ka nisanta da shi. Allah madaukin sarki yake cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, ko wa harrama riba. Allah madaukakin sarki ya halatta saye da sayarwa, ya halatta ciniki, amma kuma ya haramta riba. To kaga a matsayinka na musulmi, duk abin da aka ce haramun ne, to duk wata hanya ko wata kwarkwada ko wani aiki wanda zai kai ka kusa ga wannan riba din, sai kai mi, sai kai nesa nesa da ita. In kana so ka samu kuɓuta ga addininka, kana so ka samu tsira a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan hadisin yake cewa rawa Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin anin Nawas bin Sam'an al-Ansari, an karɓo daga Sam'an, Nawas ɗan Sam'an al-Ansari, mutumin Madina ne. Ƙala, ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anil birri wal ism. Ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ina so kai min bayani dangane da abin da ake kira albir. In an ce albirri a nan, aikin da'a, aikin da bawa zai yi ya samu lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma ina so ka faɗa mini aikin da bawa zai yi ya samu zunubi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, faƙala, sai ya ce, albirru husnul khulqi, da'a ita ce kyakkyawan ɗabi'a. Duk wani ɗabi'a mai kyau wadda bawa zai yi, to wannan yana daga cikin abin da za ka yi ka samu lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da halaye masu kyawu. Daga cikin halayen manzo sallallahu alaihi wasallam akwai as-sidiq, akwai gaskiya. Ka kasance mai gaskiya, kuma ka kasance mai goyon bayan gaskiya. Da haka idan kana da gaskiya amma baka goyon bayan gaskiya, to wannan lokaci gaskiyarka tana da me? Tana da rangwame. Da haka duk inda zaka faɗi, duk abin da zaka faɗi, ka faɗi gaskiya. Sannan kuma duk wani wanda zai yi abin da ba gaskiya ba, kada ka goyi bayan shi. Idan kana zaune da mutum, ka ga cewa yayi abin da ba na gaskiya ba, ka yi shi baka faɗa mai ba, ka goyi bayan rashin gaskiya. Saboda yin shiru akan ɓanna shi ma ɓanna ne. Arrida bil kufur kufrun, yarda da kafirci kafirci ne. Sannan kuma asumtu rida, yin shiru akan ɓanna shi ma yarda ne. Idan ɗan uwanka ko abokinka ko wanda kake tare da shi yayi abin da baya da kyau, ka yi shi ka kama bakinka, baka yi mishi magana ba, baka tsawace shi ba, ka yarda da aikin shi. Da haka ba abin da ya ɓata mana ƙasa, ba abin da ya kai mu cikin halin da muke a ciki, face kana da ɗan uwa, kana da aboki, kana gani, ka sani yana abin da baya da kyau, amma ba za ka faɗa mai abin da yake yi ba mai kyau ba ne.
Ba za ka zo ka nuna cewa lalle abun nan da yake ba wane Allah baya so, manzon Allah baya so, za ka zo ka kama bakinka. Idan an yi daidai wannan abun da yake yi, kana ɗan samun wani ɗan abu, yana ɗan yi ma, yana baka toshi, to za ka iske duk abun da yake yi ba za ka mi ba, ba za ka faɗi ba. Ko a ce a'a, idan wannan ɗan gidanku ne, ko wannan ƙabilarka ne, ko wannan ɗan ƙungiyarka ne, ko wannan ɗan fatinka ne, duk abun da ya yi na sharri ba za ka faɗa mishi ya yi sharri ba. To kaga wannan ba gaskiya ba ne, kuma wannan ba goyon bayan gaskiya ba ne. Da za mu tsaya akan gaskiya, ni in yi gaskiya, kai kai gaskiya, shi ya yi gaskiya, su su yi gaskiya, da kowa ya gyaru. Da addinin musulunci nan ya zamanto lafiya kalau. Amma kai baka son gaskiya, ni ban son gaskiya, amma ba zan ga lehina ba, sai dai ina dubin wancan shi ke da laifi. Kaga babu sadda za a gyara. Amma idan kowa ya ɗauka a ran shi cewa lalle zan tsaya akan gaskiya, kuma duk wanda ni ga yayi abin da ba gaskiya ba zan yi mai hir, zan aza shi a hanya, to zaka ga kowa zai dawo bisa ga abin da yake shine daidai. To nan shine yake cewa dan haka faɗin gaskiya yana daga cikin halaye masu kyau. Amana jama'a, amanan nan da kuke gani abu ce wadda addinin musulunci ya ba ta muhimmanci, ya ba ta ƙarfin gaske. A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci amana, ya gitta amana ɗin nan akan sammai, duk girman sammai aka ba su amana suka ce ba za su iya ba, ba za su iya ɗauka ba. Allah ya gitta amana akan ƙasai, ƙasa tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, ko aka gitta musu amana suka ce a'a, wannan tafi ƙarfinsu, ba za su ɗauka ba. Allah ya sake ɗauko wannan amana ya gitta ta akan duwatsu, duwatsu su ma suka ce Allah ba za mu iya ɗauka ba. Amma ɗan adam da yake kangararre, da yake jahili, da yake dolo, da yake wawa, sai ya zo ya ɗauki wannan amana ɗin, ya ce Allah kawo ni zan ɗauka. Abin da sama ta kasa ɗauka, ƙasa ta kasa ɗauka, duwatsu suka kasa ɗauka, ɗan adam ya zo ya ce shi zai ɗauka, kuma Allah ya azame shi. To jama'a, mun riƙe wannan amana ɗin? Ba mu riƙe ba. Maganar gaskiya, ba mu riƙe amana ba. Mu da muke kurin musulmai ne, muke tinƙaho da musulunci, amma kuma duk abin da musulunci mu baya so kuma mu ne muke yin shi. Sannan kuma an kasa fitowa a faɗa mana gaskiya. Idan ma ka zo za ka faɗi gaskiya kuma shikenan za ka zama wani maƙiyi, za ka zama wani wawa, za ka zama wani dolo. To don haka gaskiya ka faɗe ta kuma ka yi mi, kuma ka yi goyon bayanta. Sannan kuma ita amana ka riƙe ta. Amana ta kowace hanya, ta hanyar jagoranci, kai jagora ne, to ka riƙe amana. Kai ana jagorancinka, akwai amana da za ka riƙe. Kai ɗan kasuwa ne, akwai amana da take a kanka ta kasuwancinka, ka riƙe. Kada ka ɗauka cewa a'a, sai wanda yake da mulki ko wanda yake da shugabanci shi kaɗai ne yake da amana da take a hannunsa. Kowane akwai amana da take a kan shi. Idan ma iyalinka ne, gidanka, akwai amana da take a kanka, dole ka riƙe wannan amana ɗin. To idan aka samu aka yi waɗannan abubuwan, to za ka iske duniyarmu za ta gyaru, kuma addininmu zai gyaru. To shine ne yake cewa lalle shi albir husnul khulq, duk wata ɗabi'a mai kyau tana daga cikin me? Tana daga cikin abun da idan mutum ya yi shi zai samu lada maɗaukin sarki. Don haka ba wai sallah ba ce, azumi kawai a ibada, ba su kaɗai ba ne za a yi. Duk abin da ka sani na mu'amala ta yau da kullun, idan ka yi mu'amala ɗin nan yadda Allah maɗaukin sarki yake so, to za ka samu lada akan wannan mu'amalar da ka yi. Yake cewa wal ismu, shi kuma abin da azzunubi, ma haka fi sadrik, abin da ya kai kawo a cikin zuciyarka. Kana aikata aiki, amma wannan aikin da kake kana yin shi a cikin shakku, a cikin tsoro. Kana aiki baka son mi, baka son wani ya zo ya yi mi, ya ga kana wannan aiki ɗin. Da zaran ka ga kana wannan laɓe-laɓe, to wannan akwai gyara. Kana biɗan mata, kai ladan ne ko kai liman ne ko kai ɗan izala ne, amma kuma ɗan izala fasiki, ba za ka yi fasikanci a gahili ba, sai ka shiga kwana nan, ka shiga can, ka shiga nan, ka shiga nan. Kai karan kan ka san wannan aikin da kake yi ba aikin ƙwarai ba ne. Kai kana algusu, algusun da kake a cikin kasuwancinka ba za ka yi shi gahili ba, sai ka je ka samu wani parking store a can kwarkwada, a can lungu, ami ka ɓoye.
Za a turo mai kyau a nan, a turo abin da baya da kyau a nan, a zo a haɗu a can a garwaye. A cikin dare ka haɗe su, ka ɗunke, ka dawo da rana kana sai saman mutane. Kai ka san kai karan kanka tun da kake ɓoyo akan wannan aiki ba abin ƙwarai ba ne kake yi. Da haka abin da duk ka ga cewa kana jin ɗari-ɗarin wane ya ga ina wannan abin, wannan abin ka bar shi kawai. Zunubi ne, ba abu ba ne mai kyau. Idan ka zo a wajen sallah, ba wanda zaka ji kuma ya ga kana sallah, saboda kasancewa ta abu ce mai kyau. Duk wani aiki wanda yake mai kyau, baka jin nauyi, baka jin kunya wani ya ganka kana yin shi. Amma duk wani aiki wanda zaka yi shi kana shakku wani ya ganka ko kana ɓoye-ɓoye, to wannan aikin ka yanke masa hukuncin cewa shi zunubi ne, laifi ne kake yi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Shine ke cewa karihta an yattali alaihi nas, kake kyamar mutane su ga kana wannan aiki din. Da haka idan matsayinmu na musulmi muka zo muka yi ma musuluncinmu, muka yi ma Allah, to zaka iske kowa shine alƙalin kanshi, kowa shine zai gyara ma kanshi da kanshi. Umar bin Khattab yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu, wazinu a'malakum qabla an tuzinu. Ku yi makanku hisabi tun kamin a zo a yi muku hisabi. Kai karan kanka zaka yi makanka hisabi, zaka san cewa aikin da kake yi ko ayyukan da kake yi ayyuka ne masu kyau ko marasa kyau. Yake cewa ayyukanku ku auna su akan mizani kamin a zo a auna muku ayyukanku. Daga sahe zuwa yamma ka zo ka auna ka gani wa'inmi ayyuka ne kai wa'inda Allah yake so, wa'inmi ayyuka ne kai wa'inda Allah baya so. Tun daga sahe har zuwa marece baka karanta aya guda ta Allah madaukakin sarki ba. Tun daga sahe har marece baka ce subhanallah ba, baka ce alhamdulillah ba, baka yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ka ɓaci wancan, ka soki wancan, ka gigara wancan, ka harari wancan, ba dan komai ba. Kuma kana ganin cewa kai musulmi ne. Idan ana biɗan musulmai, ku ne za ku ce ku musulmai ne. To da haka, ‘yan uwa musulmi, addinin musulunci.